Masu sauraro, Mr. 442 ya bayyana dalilin da ya sa yake jin tausayin Safara'u har ya ja ta a jikinsa ya zuwa da suka fara waƙa tare. Duba da haka, masu sauraro, za mu sake muku cikakken bidiyon da Mubarak Abdulkarimu 442 yake bayyanawa ma duniya cewa ga babban dalili. To da Allah mai sauraro, idan wannan shine farkon ziyartar mu wannan tashar namu mai suna Nakaido TV, dan Allah da so da ku danna mana subscribing kana da alamar kararrawa kamar haka. Haka ne dai ba mu damar isar da sako zuwa gare ku. Mun gode.
Safa Safa shine ƙawata ce shekara wajen 3 da ya wuce. Wanda suke ganin abin da Safara'u take yi suna cewa inda kanuwa na ne zan barta ta yi ko kuma ba zan barta ta yi ba. Inda kanuwa ta ce take ta shiga cikin halin da Safara'u ta shiga, zan ce ta yi. Sunana Mubarak Abdulkarim, wanda aka fi sani da Mr 442. An haife ni a garin Zaria ne a nan Kaduna State. Ina cikin Hanwa, anguwanmu kenan, a nan na taso. So ni shekaru na, I was born September 1995 aka haife ni. Sannan na yi karatu na primary school Antigre, secondary school Antigre, sannan na tafi a Benin Republic inda na yi digiri na a sociology, American University of Adonai. Yanda na samo sunana Mr 442, dan ana kirana da Acha ne, sarakan Arewa lokacin. So amma yanda na samo 442 shine formation ne na ƙwallo wanda ake yi counter attack, wanda ake a ƙwallo din an inda wanda ya sani da ake buga ƙwallo, akwai formation 442 wanda ana tsara gida ne. So ni kuma sai na ɗauki wannan formation din na sashi a harkan waƙa, shi sa nike lasting a cikin harkar. Eh, da gaskiya ina buga ƙwallo lokacin, amma babanmu lokacin in ya zo ya gani ina ƙwallo yana hana ni ƙwallo. So shi sa ban samu ƙarfin gwiwan yin ƙwallo ba har na zo na fara waƙa ma bai san na fara ba. Eh, gaskiya na fara waƙa ne a lokacin da na samu wani, akwai wani a anguwanmu ana ce mashi Sadam, shi ne ya fara yin waƙa a unguwanmu irin na anguwa haka. Sai muka je muka same shi, akwai wani film Legend of the Seeker, yana cikin kallo sai ya danna pause. Sai muka ce mai muna so mu fara waƙa ne. Sai ya ce to, ku karanta wannan abin da waƙa. Sai na karanta "It's because of the seeker I made the request", abin da ke rubuce kenan. Sai na yi shi kamar da rap, na ce "It's because of the seeker I made the request." Ya ce eh, zaka iya rap. To tun daga lokacin ya rubuta min farkon waƙa na, na je studio na iya shi, muka je muka yi. To daga nan na fara waƙa. Ba wai talent ba ne nake da shi na waƙa, a'a, koyanta na yi har na zo na kai matakin da na kai. Eh, akwai abin da aka faɗa min kan salon waƙa nan da ya so samu rai, shine na ji daɗi, amma ni shine an ce wannan salon kai ka fito da shi, kai kaɗai ke irin wannan salon a kaf Arewa, saboda mun bambanta da irin wa'innan pattern ɗin waƙoƙin da ake a Arewa. Wannan sabon abu ne, shi sa yake shiga cikin kunnuwan mutane, sabon abu ne. Eh, shi ni na ɗauke shi, ni na kira shi da suna singing rapping ne, saboda abu ne zaka haɗa shi: Allah ka kawo kuɗi na su taru, gashi na ƙaro sababbin dabaru. Dangantaka na da Safiya Yusuf, wanda aka fi sani da Safa Safa, shine ƙawata ce shekara wajen 3 da ya wuce. So da ta zo ta fara harkan nan na kwana 90 program ɗin nan da take yi, tana yin program ɗin nan, sai suka zo suka samu matsala akan leaked video ɗinta. Da suka zo ka samu matsala akan leaked video ɗinta, ina ji sai suka dakatar da ita daga abin. Da suka dakatar da ita, ba su ce mata ta zo ta ci gaba ba, su ce mata, suka nuna kamar sun kore ta, which ya ta zo ta shiga depression, ta zama depressed, ta zauna a gida ba inda take zuwa, ba ta iya fita, ta shiga wani mugun hali, ta rame. So da ta fara recovering kanta, tana recovering kanta, sai ta dan dawo social media kaɗan tana yin abubuwa. Sai ta dan fara irin nuna interest a music, which da ta nuna interest ɗinta a music, ni kuma friend ɗinta ne, da ta gaya min ranar da na shigo Kano, daga waya na kira ta, nace kina ina? Ki zo ki same ni a so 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 place. Ta zo, tana zuwa sai Ola of Kano ya sa mata wani kiɗa, aka yi freestyle da ni da Maddox. Kawai ana sa freestyle ɗin nan Kwalelanka, kawai sai ta yi video, aka yi video minti 1, sai Ola of Kano ya sa a TikTok ɗin shi. Kafin ka sani, kawai within 2 hours video ya kai 250,000 views a TikTok, a 500 miliyan 1 views. Na ce a Safa, ya ne? Ki shirya gobe kawai a tafi studio a je a yi recording wakan nan. Aka je aka yi recording, ana saki shi kenan ko ina ya fashe. Eh to, gaskiya abin da Safara take yi da suke gani ba daidai ba, ba ni ke sa ta ba. Sannan kuma ita ma gaskiya ba wai ba daidai take yi ba, abu ne, strategy ne. Industry ɗin nan ya canza. In which sense? In the sense that you need attention for people to listen to your craft. So haka nan dai ba za a zo a ji craft ɗinta ba sai ka jawo attention ɗinsu ta wani hanya da za su zo su saurare ka. Ko abin da take da ake ganin ba daidai bane, ba abu ba ne mai juya ba, abu ne wanda in an yi an samu attention ɗin, shikenan, sai a zo a ci gaba da pushing to the right way. Shine abu. Eh, gaskiya wakan da nake ji da ita, akwai wakan da ta yi fice, akwai wani waƙa Mace, na yi shi ne akan darajar mata, Yadda ake molesting mata a society, na nuna ma mata suna da daraja a cikin idan duniya. Don haka ita da kanki inda matsi ki bar shi, aikar ki sake ki bi shi, ke faɗin duba kanki da kyau, za ki ga kina da kyau, sai ma kin sa lalle, irin abubuwan nan. Akwai artist da muke recruiting yanzu sababbi a cikin industry, saboda na gaya maka na buɗe industry ne of our own industry ne zamanin na Nollywood, which za mu fara shooting series ɗinmu na kanmu already na YouTube channels. Sannan kuma artist mawaka, akwai artist mutane da yawa da suka ga Safa ta fara waƙa, su ma they want to join, they want to sing, they want to be signed to under the Nollywood. So sai mu zo mu ji, okay, what do you have, what it takes to be an artist? Akwai baiwan, akwai talent ɗin, a'a murya ne, ka iya waƙa. So haka za mu zo mu yi signing ɗinka under record label. Yanzu akwai wani artist shi ma a Maraɗi, na ji yaro ne sosai, ya iya waƙa sosai.
Ko a jikina da suna saka min ido, ko a jikina da wannan lilan yana tafiya.